To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan al'umma da kuka gani a yau ɗin nan, wato ranar 24 ga watan 4 na wannan shekara ta 2025, sun zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda suka gana da mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda al'ummar wannan jiha suka yi lakabi da ba sani ba sabo. Sun zo domin nuna godiya, amma alhamdulillahi waƙa dai a baki mai tafi daɗi. Zan je ga wato ɗaya daga cikin jagoran wannan tafiya domin ya gabatar da kansa da kuma dalilin da yasa a wannan tsakar rana haka muka ga gaba ɗaya su gashi nan sun shigo hedikwatar 'yan sanda Bompai. Mun ɗauka ba ko wani abu ne ya zo ko ƙorafi ne, yadda muka san tattaro mutane haka nan, kaɗan daga cikin su kenan. To dai gashi za mu ji daga bakin sa gasa a Bompai. To ranka dai, za ka gabatar da kanka da kuma dalilin wannan ziyara ta bazata zuwa hedikwatar 'yan sanda, ofishin mai girma kwamishinan 'yan sanda.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina tabbatar maka ba korafi maka ba, daɗi ne kamu. Saboda Eh, shi ya kamu.
Daɗi kuma a Bompai?
Ai wa da kuke faɗa kenan. Kullum ɗan sanda abokin kowa, abokin kowa. To yanzu muka tabbatar da wannan kamar take yin tasiri kuma mu a gurinmu. Abin da ke tafa da mu, akwai matsaloli da suka dame mu ta wannan yankuna namu na karamar hukumar Dala, irin su Gwamma daɗin da suwaye, kuma muke ta wahala. Kowa ba wanda yake kwanciya ya bacci 100%. Amma cikin yadda Allah, Allah ya kawo mana shi mai girma sabon kwamishina, ya kawo mana sabon DPO. Gaba ɗaya DPO nan bai wuce kwana 4 ko 3 ba, Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu ya ta hanyar su aka samu dama aka murƙushe wannan abubuwan da suka dawo mutanen.
Me aka murƙushe a unguwar?
Wani babban gagarumin ɗan fashi da makami ne. Allah ya mana maganinsa. Shi ne muka gaba muga ta zama ba ya kamata.
To yanzu da kuka shiga ofishin mai girma kwamishinan 'yan sanda, ya kuka gana da shi kuma ya kuka ji bayanansa?
Mun je mun wa mai girma kwamishina bayani, mun kuma gode masa, sannan shi ma ya gode mana, ya mana bayani wanda kowa wanda da in daga nesa yake kallon ɗan sanda bai zo kusa da shi ba yake kallon sa wani iri, yanzu ya tabbatar ba haka ba ne. Domin bayanan da ya mana mun ji daɗin su da kyau, kuma mu ma za mu je mu gaya wasu. Kuma mun roƙe shi, kuma roƙon da muka yi masa ya ansa mana, ya yi mana approval a da baki nan da nan, wadda har wani a cikin mu, ubanmu mai unguwa, ya fusata ba a bashi lokaci ba ma ya magana, ya tashi kawai.
To alhamdulillah, a taƙaice dai muna godiya. Kuma wannan jagori da ga su ne shugabannin waɗannan yankuna, wanda kuma yanzu haka dai daga abin da suka nema a gurin mai girma kwamishinan 'yan sanda, ya riga ya ba da umarni duk wani wanda zai fito a wannan unguwa ko ma waye ne, yadda aka murkushe wannan shi ma kawai abin da ya kamata da ganin cewa an zauna lafiya. A muna godiya da wannan al'umma da suka zo a wannan lokaci, suka ba mu lokacin su, sannan kuma suka yaba da aikin 'yan sanda. Wannan zai kara mana kaimi na ganin cewa an ci gaba da wato kare rayuka da kuma dukiyar al'umma. Haka zalika kuma wannan haɗin kai da ake samu tsakanin jami'an tsaro na 'yan sanda a jihar Kano da al'umma, to yana ƙara taimaka sosai na ganin cewa an zauna lafiya. Muna godiya ga al'umma na haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Allah mai da ku gida lafiya. Yawwa. Ko a motar 'yan sanda za ka yi ku ne? A kyauta ne ba?
Ni suka fara attacking. Akwai report da yake a nan a gaban tsohon CP da ya tashi, in ka gani ba za ka ce ma zan tashi, amma Allah ya tashi. Kuma akwai 'yan sanda da suke da division, na tabbatar watakila ko tun da ba lokacin ka ba ne ba ko an gaya ma, akalla mana da mutum huɗu, wani ma ya rasa ɗan yatsansa ciki, amma duka ba iya wani abu ba. Amma cikin yadda Allah, daga kawo daga zuwa ka zaɓa wani wannan DPO ɗin na Dala da ya zo yanzu, sai muka ga abubuwa sun canja, har ma muke cewa to daman 'yan sandan za su iya ƙyale mu aka kawai a kashe mu. Kuma sai gashi Allah ya sa ka taimake mu ka kawo mana shi. Shine mutanen unguwa gaba ɗaya sai ga su ba su ga ta zama ƙungiyoyi da suke ƙaramar hukumar Dalar da na gwamnati da nawa, sai ga lallai ya kamata sai an kawo ita wannan ziyara gaban ka. Kuma mun gode ma, kuma mun maka addu'a, sannan kuma mu baka takarda ta mun ji daɗin wannan abun da aka yi. Sannan muna roƙonka da a ƙara wa shi mai girma DPO ƙaimi, saboda idan an kai wannan araba mu da shi, akwai yaran su da yake ƙasa da yawa, akwai gurare gurare wanda mu da akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu faɗa, amma iya wannan ma ya isa. Kuma muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wata'ala. Shi wannan DPO Allah ya kuma azurta ka da irin su a Kano ga baki ɗaya. Har in aka sami irin wannan mai girma kwamishina, watakila Muna kyauta zaton kawai bacci zaka dinga, sai dai ka dinga ɗauko wannan bidiyon kana. Sai muna maka fatan alkhairi yadda ka zo nan Kano cikin aminci. Allah ya samu waye gari mu da an ce kai ne shugaban 'yan sanda na Najeriya. Daga duk wanda ya zo nan, daga yadda muke fahimta, to daga nan cikin yadda Allah ake samun wannan. Kuma muna tare da 'yan sanda duk a halin da ake ciki, kuma muna gode musu, muna kuma gode musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Suka mika.
Wannan kai ga su waɗannan takardu da muka zo da su, na so ni na miƙa tawa, kuma sauran ƙungiyoyin kansu ce na cinye musu wannan ran kai a ya haƙuri fifiya su ba da da hannunsu saboda su ga ungu chairman taka miƙawa chairman alatasa wannan ran kai ita ce kakakin da wannan ƙungiyar duk wanda ka sani yana ji da ita.
To ba.
Sannan wannan ƙungiyar profesa ne shugabanta. Ni a cikin ta memba ne ba memba ba, ni ne suka wannan director security nata. To shi profesa yana da lacca yau, shi ne ce lalle in gaishe ka kuma na baka hannu da hannu, kuma in gaya ma suna wannan ƙungiyar tana tare da kai 100% 100%. To akwai Gwammaja ina mafita zai miƙa chairman, zai miƙa mai girma kwamishina tasa.
Za ka mika.
Ina chairman?
Ko shi ma?
Eh, ai uku ne. Ai mun rage ne PPRO saboda kaji kana ta cewa.